أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، لقد جاءك الحق من ربك، فلا تكونن من الممترين.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 20 cif cif ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 3 miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2026. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Yunus. A jiya mun zo ƙarshen bayani, wato a aya ta 93. A yau za mu tashi a aya ta 94 bi iznillahi ta'ala. Malan Allah ce, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، لقد جاءك الحق من ربك، فلا تكونن من الممترين.
Na'am, kamar yadda muka sani muna ɗan fara bayani mu ɗan tsakaro waɗansu matsaloli na azumi mu'asira, musamman abin da ya shahi ɓangaren abin da aka ce yana karya azumi. A yau za mu taɓo matsala ɗaya daga cikin matsaloli na abubuwan da suke fita daga jikin ɗan adam. Mun yi bayanin abubuwan da suke shiga, to dama daga shiga sai mi sai fita. To yau za mu fara bayani kan waɗanda suke fita. Sai malamai sun ka ce ma ya khruju min albadan, an gane ko, min albadan. Sai malamai sun ka ce a mas'alar mu'asira shine at-tabarru'u bid-dami wa tahlilu dam, an gane ko, at-tabarru'u bid-dam, mutun yayi kyauta, an gane ko, ya ba da sadakar jini, kamar da ake cewa sadakar jini ko kyautar jini, ko ba haka ba? To idan an ka ɗibi jinin mutum a watan Ramadan, azumin shi ya kare ko bai kare ba? Ko tahlilu dam, tahlilu dam shine gwaji da ake yi ma jini, amma kafin a gwada jininka ai sai an ɗibi jininka an sashi cikin wata 'yan roba ƙarama ko wata ne abu, sannan a je a kai a gwada jinin a gani. To shin wai akwai azumi ko babu? Malamai suke cewa wannan mas'ala in ka diba cikin Muftiratu Siyam al-Mu'asira na Ustad Dr. Ahmad bin Muhammad Khalil a safha ta 94 zuwa safha ta 101, duka ya kawo mas'alolin da suke da alaka da wannan. Kenan kiyasin wannan mas'ala a can da magabata ba su da wannan tsari na tahlilud dam, an gane ko, tun da babu irin waɗancan na'urori, amma yana da alaka da mas'ala ta alhijama, yin mi, yin ƙaho, ko ba haka nan ba ne? To.
Sai malamai sun ka zo sun ka ce to shin shi yin ƙaho asalin karan kansa, shin idan mutum ya yi ƙaho akwai azuminsa ko babu? Sai malamai suka yi ikhtalafal fuqaha. Shi yasa za ku ji wani ya ce in ka yi ƙaho azuminka ya karye, wani ya ce azuminka bai karye ba. To amma bari mu saurari maganganun malamai mu ji dalilansu, sannan mu ji wace magana kamata mu karkata zuwa gare ta. Ina fata an fahimce ni. Magana ta farko, waɗansu malamai sun ce in mutum yi hijama tana ɓata azuminsa, domin akwai hadisi wanda suke kafa hujja da shi, aftar alhajimu wal mahjum. Na fata an fahimce ni. Alhajimu wal mahjumu, al mahjumu shi ne wanda an kai mami, to alhajimu fa wanda ya ƙaho. To wannan hadisi kuma tabbas malamai suna tafiya da ingancinsa, domin ya zo ta hanyoyi daban-daban, yana cikin Sunan Tirmidhi, kuma Imamu Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad, da Ibn Khuzaima ya kawo shi, da kuma Ibn Hibban. Almuhimmu da hadisi ne wanda in an ɗauki as-sina al-hadithiyya ba shi da wata matsala. Sai dai yanzu idan aka ce wanda ya azumi, wanda ya yi ƙaho, to shi kuma azumin shi ya kare. Kaga shi wanda ya yi, ai an san an yi mi, ai an yanka shi jini ya fita. To shi kuma wanda ya yi ƙahon wanzami mi yasa? To tana yiwa saboda ukubai ya karya azumin wani, shi ma nashi ya karye. Ko ba haka ba? Magana waɗansu malamai suka tafi cewa alhijama la tuftir, ma'ana hijama ba ta karya azumin mutum. Wannan kuma shine mazhabul jamhur kamar yadda ya kawo. Suka ce jimin shi wancan hadisi da ya ce aftar alhajim wal mahjum, sun ce mansuhi na, ma'ana an shafe shi. Kadiba cikin Nasikhul Hadith wa Mansukhihi wanda malamai suke kawowa dan ka san hadisin da an mutaqaddim da mutaakhir, tunda nasxu bai ba sai an san al mutaqaddim da al mutaakhir. Ina fata an fahimce ni. To waɗansu malamai suka ce a'a, shi wanga hadisin da an ka ce ya shahi, saboda akwai hadisin da ya nuna ihtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sa'im, ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi mi, yayi azum, yayi ƙaho kuma shina mi, shina da azumi. Wannan hadisi shi ma yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1939, yana cikin Sunan na Abi Dawuda 2372, yana cikin Sunan Tirmidhi hadisi na 775, kuma abin nan Imam al-Baihaqi ya kawo shi hadisi na 263. Kaga dai a taƙaice kuma wannan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to kaga an samu matsala nan. Wato shi yasa duk yadda ka karanta nassoshi, ma'ana ko ka karanta Alqur'ani ko ka karanta hadisai, to bayan tabbatuwan nassoshi kana buƙatar sanin yadda ake ta'amuli da nassoshi. Kaga shi wancan hadisi ya ce azumi ya kare, wannan kuma ya nuna manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aikata. To irin wangana in dan Qur'ani ne samu sai ce to kai kajiya, eh, wai an ce wai cikin wani hadisi wai an ce kaza, kuma cikin wani hadisi an ce kaza. Abin da yasa baka tsaya kai karatu ba. Cikin Qur'ani ma irin wannan akwai shi. Cikin Qur'ani wani abu sai a ce kaza, kuma wani wuri a ce kaza, sai an koya ma da ake mu'amala da nasoshi. Muna gane wannan da kyau. To ala ayyati hal, su sun tafi cewa kamar sun juya abin. Su waɗancan sun ce hadisin da ya ce wanda ya an kai makaho azumin shi ya karye, hadisin da manza Allah sallallahu ya aikata kenan shi ya shafe shi. Wasu ka ce a'a, hadisin da shi manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zamanto yayi ƙaho shine an ka shafe, domin wancan shine ya zo daga baya. Kaga yanzu in ba tarihi an ka samu ba, akwai mi, akwai matsala. To amma malamai sun tafi cewa waɗanda suka ce azumin mutum yana nan sun fi yawa, su ne jamhur, kuma sun kafa hujja da dalilai kamar gasu. Akwai hadithi na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, rakhasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lis-sa'imi fil hijama. An gane ko? Kaga wannan hadisi ne wanda yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi yayi rangwame ga mai azumi. Sun kace kuma akwai hadisi na Anas bin Malik wanda yake cewa awwalu ma karihna al-hijamata lis-sa'im, wato abin da yasa farkon mun kai, ma'ana mun ka karhanta, mun ka kyamaci yin hijama ga mai azumi, anna Ja'far bin Abi Talib ihtajama wa huwa sa'im. Kenan Ja'far dan Abi Talib yayi ƙaho, an gane ko, kuma yana sa'im, yana azumi. Famarra bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala aftara hadani, thumma rakhasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil hijama lis-sa'im. Kaga dai wannan riwaya ita ma ta Anas tana ƙarfafa wannan magana, ko da yake waɗansu malamai sun dan da'afa wannan riwaya kin. Ina fata an fahimce ni. Ala ayyati hal, malamai suke cewa idan muka dubi dalilai da suke nunawa, suna nuna cewa ma'ana Al'amari na ƙarshe wanda za a ɗauka shine cewa idan mutum ya yi ƙaho akwai azuminsa. Kuma su sun kasance ma wani lokaci ne kamar yadda an karwaito daga Anas, a kuntum takrahuna alhijamata lis-sa'imi ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Qala la illa min ajli ad-da'f. Yace saboda rauni. To duk da yake cikin waɗannan asar akwai suke dan rauni, ma'ana mun kasance muna kyamai yin hijama saboda rauni, domin idan mutum yayi ƙaho akwai jini zai fita daga cikin jikin shi, in jini ya fita kuma akwai mi ɗan adam zai samu rauni. Ko nan zamanin nan da ake yin wannan abin na ɗibar jini, ai sai an baka wani abin da ake ci mai wanda zaka sha, kuma a ci ma kada ka tashi kai tsaye, ko baka dan ba ne, a dan baka ji Alaramma wanda suka ce ma juice da Ingilishi. To wannan shi dai ne dalilansu. To mu a fahimtar mu, wallahu a'lam, cewa hijama ba ta karya azumi, amma ba mu cilistar da wani sai ya ɗauki ra'ayin da mun ka ɗauka. An gane ko? Wallahu ta'ala a'lam. To shine kenan wannan yana da alaka kuma da sahbud dam, ita ce za ta kai mu gami ga ɗibar jinin mutum don saboda a yi tahlil, a je a yi gwaji. Kaga in mun ka ce hijama ba ta karya azumi, to shi ma sahbud dam mu baya karya azumi. To sannan kuma misali kenan wanda ya ba da jinin shi don saboda a taimaka ma wani, ko ba ka nan ba ne, wannan shi ma ba zai karya azuminsa ba. Daga cikin abubuwan da suke fita daga jikin ɗan adam wanda su kuma ba hijama ba ne, amma muna magana ne akan abin da yake fita, shine akwai alƙai'u, amai. Shi amai idan amai kai tabi'iyyan shi ya zo da kanshi, ba kai ka jawo shi ba, azumin ka nan. Amma kuma idan mutum shi da kanshi ne ya saka hannu a cikin makoshi, ko ba haka ba, ya jawo abin nan ya jujjuya har yayi amai, to wannan tabbas azumin shi yayi, azumin shi ya kare. Sun kafa hujja da abin nan hadisi na Abu Huraira, man zara'ahu alqai'u falaysa alayhi qada. Zara'ahu na ma'ana yan rinjaye shi, wa man istaqa'a amdan falyaqdi. An gane ko? To dan haka dai hadisi ne wanda yake Imam Ahmad ya fitar da shi, da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Imam Ibn Majah. Ina fata an fince, duk da yake dan su malaman hadisi sun yi mi sun allala shi, ma'ana sun nuna hadisin yana da rauni, amma in ka duba mutum ya fitar da wani abu da gangan daga cikin cikinsa, kaga wannan ai ganganci ne. Na fata an fahimci ni. To sannan kuma akwai wasu daga cikin salaf an ruwaito gare su cewa in dai abin nan da gangan ne, to azumin shi yana nan, sai dai yana da zunubi. Ina fata an fahimci ni. To don haka dai zance mafi inganci, idan mutum ya jawo amai to azumin shi ya kare, wallahu alam. Duk da yake akwai saɓani, amma dai wannan ita ce magana mafi ƙarfi. Sai kuma daga cikin abubuwan da ke fitowa a cikin jikin mutum shine alfasd. An gane ko? Da fa'un da sadun da dalun, shine shaushawa. Mun san shaushawa ko? Wani lokaci idan mutum bai da lafiya sai an tsaga jikin shi, musamman ga kai, in ciwon kai yayi yawa sai a dan samu wanzami sai shi dan tsatsaga nan ga sai wani jini ya fito, shi ake ce ma shaushawa ko? To almuhimmu dai shaushawa ana yin ta ga jiki, a dai tsaga jikin mutum ko a ina ne, ko ga kai ne ko ma ina ne jini ya fito. To dan mutum na da wannan matsala an yi mai shaushawa ko an dan yanka jikin shi jini ya fito, tunda mun ce kahoma azumin shi bai kare ba a zance mafi inganci, to haka shi ma wannan baya kare azumin mutum. Mun ji wannan da kyau ko? To waɗannan su ne iya matsalolin da za mu iya kawowa a wannan lokaci, saboda dama ɗan tsatsakarwa na muka sai mu yi haƙuri har gobe idan Allah subhanahu wataala ya ƙaddare mu na cikin masu rayuwa. Malam, mu je zuwa ga aya, fa in kunta fi shakkin. Na'am.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Na'am, kafin mu shiga cikin tafsiri ga dangadan, ajiya na manta da wata mas'ala da muka zo wajen fal yawma nunajjika bi badanika, bayan mun kawo qira'at daban-daban, nunjika da nunajjika, qira'at mutawatira, ko ba haka ba? Sannan muka ce akwai qira'a shadha, fal yawma nunahika bi badanika, ko ba haka nan ba ne? Kuma muka ce akwai qira'a bi abdanika, har muka ce nan abdan an yi itibarin dukkan juz'in shi badanun ne, domin a balaga yutlaqul juz'u wa yuradu bihi al-kullu, ko ba kadan ba ne? Sannan kuma koko abdan jam'i ne na albadnu, in an yi baba'un sukuni ta nufin addir'u, za a tsiratar da shi da sulkensa ko kuma nau'uka na sulke da ya saka a jikinsa.
To sai nan manta nunajjika bi badanika, akwai qira'a binida'ika, ai je mun kawo ta. To binida saboda addu'ar da yayi, ko binida'ika saboda yayi kira, fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Za mu tsirtar da kai saboda kiran da kai don mutane su gane ba Allah kake ba, ƙarya kake yi. Shine kiran kenan. Yayi kira daban-daban, wana da fir'aunu fi qaumihi, in ma ka ɗauki annida wato an yi idafar shi zuwa ga ma'rifa ya koma jam'i. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan shine nin manta. Fa in kunta fi shakkin, amin al-ramma. Ibnu Ashur ya ce tafri'un ala siyaqil qisas allati ja'alaha Allah mathalan li ahli Makkah. In an ce tafri'a, kamar ka ce reshe ne, kamar ka ce an wato fitar da wata karamar, wato an fitar da wani ƙaramin reshe ala siyaqil qisasi, akan jerin kissoshi allati ja'alaha Allah, waɗanda Allah ya sanya waɗannan kissoshin mathalan li ahli makkata, an gane ko, su zan misali ga mutanen Makka, wa'izatan, da kuma wa'azi, bima halla bi amsalihim, ga abin da ya sabka ga tamkar su mutanen Makka na azaba waɗanda sun ka kafirce ma Allah. Yace to intaqala hadha at-tafri' min uslubin ila uslubin, sai an ka tashi a cikin wannan tafri'i min uslubin, daga wani salo, ila uslubin, zuwa ga wani salo. Yace kilahuma ta'ridun bil mukaththibina, dukkan waɗannan salo guda biyu, ta'rid jirwaye da kamar wanka, magana wadda ba direct ba, indirect ko kuma indirect, an gane ko? To shine ma'ana ka yi magana ba kai tsaye ba amma an san da wanda ake ciki. Malam Bahaushe na kiran shi jirwaye da kamar wanka, ko a ce duk wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. To don haka abin da ake zance na nan ga an fara suratul Yunus in tabe, akwai malamai da suke kula da al-uslubul qur'ani, an gane ko, yadda al-maqati'ul qur'aniyya suke. In an ka tashi rarraba sura, ana iya rarraba ta akan hasbal munasabat. Yanzu kaga suratu Yunus, in kaga dama sai ka kasa ta gida uku, shikenan, an gane ko. Kaso na farko shine tattaunawa da kafirai da ba su hujja akan gaskiya alqur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tun daga alif lam ra har zuwa kafin aya ta ƙarshe watlu alaihim naba qaum nuhin, shine an kai kafa hujja akan gaskiya alqur'ani da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da an ka kare sai an ka zo ga uslubi na biyu, al uslubul qasasi, an ka ba da labarin kissoshin al'ummomin da sun kai taurin kai. An ka ba da kissa annabi Nuh, an ka dan fayyace ta kaɗan, aka ba da kissa sauran annabawan da sun ka zo, an ka dan jumlace, an ka fayyace kuma kissa Annabi Musa. Daga nan kuma sai an kai intiqali zuwa ga uslubi na ƙarshe, shine at-ta'rid bil mukaththibin, su yi hattara cewa abin da ya faru ga waɗancan su ma yana tahi akan su. An kafa musu hujja, an ba su labarin irin waɗanda sun ka aikata irin wannan ba su sha ba, to yanzu kuma an dawo kansu. Shikenan surar ta ƙare. Masu tafsiri kadiba cikin at-tafsirul mawdu'i li nukhbatin min al-ulama, sai ka ɗauki yadda sun ka qatta a sura zuwa kaza, kuma sai ka ɗauki maqati', sai ka yi ad-dirasa at-tanasub baina hadhihi al-maqati', shikenan ka kare. Eh, amma ba gaba ki ba sai ka yi aiki ba ha. Eh, dan na ce ka kare ba ina nuna an kare komai da komai ba. To cikin littafin ar-rabt wa at-tanasub baina al-ayat yake cewa wa ba'da al-hadith an qissati Musa alayhi salam, bayan an yi bayani kan kissa Annabi Musa alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim, ma'a fir'auna, tare da fir'auna, wa mala'ihi, da mutanensa, wa ma'a qaumihi bani Isra'ila, tare da kuma mutanen Annabi Musa, su ne bani Isra'il. Bayyana Allah azza wa jalla li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam ma yuqawwi qalbahu, sai Allah ya bayyana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zai ƙarfafa zuciyarsa, domin dan adam dan adam ne, idan makiya sun kai ma yawa sai ka rasa inda zaka kamawa. Shi yasa za ku ga komi abinka kana buƙatar masu taimako. Shi yasa Allah sanya ma annabawa masu taimako. Kaji Annabi Musa kan shi ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni. In wuya ta yi wuya dole sai ka nemi taimako mallan, sai an bi renfort, ko ba haka nan ba ne? Eh, annabi Lut ya ce law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid.
Kai kaɗai ba za ka iyawa ba. Ina fata an fahimce ni. To almuhimmu da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ƙarfafa ta fi sihhatil qur'ani, game da ingancin alqur'ani, wan nubuwati, da annabta, tathbitan, dan Allah ya ƙara tabbatar da shi, wa tasliyatan lahu, kuma Allah yayi lallashin sa, ya sanya masa farin ciki, amma asabahu min adha, na daga abin da ya same shi na cutarwa. Qala ta'ala: fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayk fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik. An gane ko? Domin wato in ya zamanto shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan misali ana zancen ya tambayi waɗanda sun ka gabace shi, kenan sai ya zamanto ya samu shaida waɗansu daga cikin waɗanda ba na Makka ba. Ai shaida in dai ƴan gidanku na za su yi maka shaida, ai da saura, ko ba ka nan ba ne? In ƴan garin ku na, ai da saura, ko ba ka nan ba ne? In ƴan jihar ku na, ai da saura, ko ba ka nan ba ne? In ƴan kabilar kana, ai da saura. In ƴan yankin ku na, ai da saura. In sarakun nan kana, ai da saura, ko ba ka nan ba ne? In mai gidanka na ko yaronka, ai da saura. A'a, ya zamanto mutumin nan akwai alamun nisa gare shi. Allazina yaqra'una alkitaba min qablihi yahudawa ne, kaga su ba kabilar sa ba ne, ba ƴan asalin yankin ba ne, zuwa ne suka yi. Ina fata an fahimce ni. Kenan in an tambaye su, in sun ba da shaida akan abin nan, an yi yarda da cewa lalle abin nan akwai kamshin gaskiya a cikin sa. Ina fata an fahimce ni. Kuma wannan yana da munasaba ma da wani abu, wato uslubi ne na alkur'ani. In an ka kare kawo kissoshi, sai Allah ya nuna gaskiyar kissoshin nan, in ma na ahlul kitabi ne, in ba na ahlul kitabi ne, sai Allah ya nuna rashin sanin tafasirikin waɗannan kissoshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san waɗannan kissoshi ba, ya an kai shi da bai yi karatu ba, bai san rubutu ba, kuma ya san waɗannan kissoshin. Da ya zo kissa annabi Nuhu, bayan ya ce ƙila ya Nuhu hbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim, sace tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Da ya ba da ƙissan Maryam a cikin suratu Maryam, sai ce wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim, sai ce mi, idh yahtasimuna. Da ya ba da ƙissa annabi Yusuf, nan ma sai zo da wannan, sai ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkuruna. Da ya ba da ƙissa annabi Musa cikin Qasas, sai ce wa ma kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidina. To a nan ma da ya ba da kissa annabi Nuhu ya kare, ya ba da kissa annabi Musa ya kare. To fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladhina yaqra'una al-kitaba min qabli. Mun ji wannan da kyau. Shi yasa in kana son ka fahimci alqur'ani sai ka san al-asalibul qur'aniyya suna nan zube, kai ƙoƙari ka riƙe su. Duk yadda an ka so a mace ka, makiya su mace ka, sai ka yi bul ka samu wani usulubi da wata ka'ida, sai ka yi sharhi pet, sai ka fita ta wancan ɓangare, saboda mace ka suka son su yi. Allahumma amin. To mun ji munasaba ko? Wannan aya tana ɗauke da abubuwa, bari mu gani. Yanzu mun samu munasaba ne cikin littattafai guda biyu, sauran littattafan da suke bayani kan munasaba kana iya duba su. Bari mu dawo zuwa ga abin da ya shahi asbabun nuzul. An gane ko? In mun ka dawo zuwa ga asbabun nuzul, sannan mu zo zuwa ga sharhul mufradat, sannan sai kuma masail da suke ƙarƙashin aya. Ina fata an fahimce ni. A cikin littafin al-makki wal madaniyu na Abdurrazzaq Hussein, a cikin suratu abin nan, cikin suratul Yunus, da ya zo yana tattaunawa kan ayoyi da an kai saɓani kan kasancewa su makkiya ne ko madaniya, sai ya ce waɗannan ayoyi guda biyu wasu malamai sun tafi cewa madaniya te ne. Ya ce zahaba ilal qawli bi madaniyatil ayatayn al-ulayayn Muqatil bin Sulaiman rahimahullah kama fi tafsirihi. Kaga cikin salaf an samu waɗanda suke ganin waɗannan ayoyin guda biyu madaniya ne, duk da yake suratu Yunus muttafaqun alaihi makkiya ce. Ina fata an fahimce ni. To menene dalilin su na kan tafiya wannan? Sai sun ka ce dalilin su kan tafiya wannan kan wannan ra'ayi, Ibnu Jarir at-Tabari ya fitar da athar daga Ibnu Jurayj, ya ce Ibnu Abbas ya ce fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik at-taurata wal injila alladhina adraku Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama min ahli alkitab fa amanu bihi, yaqulu fas'alhum in kunta fi shakkin bi annaka maktubun indahum.
Kaga kenan tunda an ce a tambaye su waɗanda sun kai imani da shi, sun kace to wannan aya kenan Madina ta sabka. Sannan sun kafa hujja da asarkin da Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da sanadin sa an Yunus qala akhbarana Ibn Wahab qala Ibn Zaid qawluhu ta'ala fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una al-kitaba min qablik huwa Abdullah ibn Salam kana min ahli al-kitabi fa amana bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To kaji in ka ji mutane sun faɗi magana ka tambayi dalilansu, su kaji dalilansu. Sai sun ka ce to mai tattaunawa shi Abdulrazak Hussein kan wannan sai ya ce wa idafa munaqashatu hadha al-mustanad wa idafatan ila du'fi asanid mastanada ilayhi mastunida ilayhi mastanada ilayhi al-qawl bi madaniyyati hadhihi al-ayat. Yace cewa waɗannan riwayoyin da an ka kawo suna da du'uf ta huskar sanadi. Muna ganewa, suna da du'uf ta fuskar sanadi, ma'ana sanadin su akwai cece ku ce kansa. Kadibi littattafan da sun kai tahqiqin riwayat na Ibn Jarir at-Tabari, musamman ustad Dr. Hikmat Bashir yana ga tahqiqi na tafsir na Ibn Jarir at-Tabari, da kuma sauran malamai da suka yi tahqiqat irin su Sheikh Ahmad Shakir yana da aiki akan wannan da sauran malamai. Yace to bayan an kalli sanadin, in tabe in an ka kawo magana, in ana son a gane rauninta ko karfinta ta hanya biyu ake dubawa: as-sanadu wal matan. Sanadi tana yiwa abu ya inganta, amma abin da ake son a fitar ƙarƙashin sa bai inganta ba. Muna ganewa? Abu ya inganta, amma abin da ake son a fitar ƙarƙashin sa bai inganta ba. Yanzu kaga wani sai ya kafa hujja da ayar Qur'ani ya fitar da wani abu, amma ba gaskiya ba ne. Wani aka tambaye shi shin ya halatta in ana zikiri a rinka rawa ana jijjiga jiki, ya ce ƙwarai ma kuwa. Ga aya na Allah ya ce ma annabi abin nan annabi Ayyub urkud bi rijlika, ka ɗauki ƙafa ka buga ƙasa. To ai ana rawa buga ƙasa ne ake daga mawa. Ka gani? To ai mu babu shakkar subutul aya, ko ba ka nan ba ne? Amma muna shakkar mi wannan ma'ana. To yanzu ta fuskar sanadi ma akwai jayayya cewa wannan ayar misali sanadinta na cewa an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayi Abdullahi ibn Salam bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Madina ne, ta fuskar sanadi ma ana abin nan. To sannan kuma abu na biyu sun kace fa inna mujarrad al hadisi an ahli al kitab, dan abin da da yawa yake jan mutane da an ce Ahlul kitabi, da an yi magana kan ahlul kitab, la yaqtadi madaniyatal ayat, ba yana nuna ayoyi madaniya ba ne. Domin shi alqur'ani yana iya magana akan Ahlul kitabi ko da ba sa nan a gaban su, dan ya san za a haɗu da su. Wanda ya saukar da qur'ani ai allamul ghuyub ne. Shi yasa za ku ga cikin surori Makkiya da an ga aya ta yi magana kan Ahlul kitabi ko ta yi magana kan munafukai sai a ce madaniya ce. Ai Allah allamul ghuyub na yana iya ba da labarin abin da zai zo gaba. Yanzu suratul Ankabut Makkiya ce, ko ba haka nan ba ne? To amma akwai dan su ayoyi suka magana kan munafikai, an gane ko? Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Sai sun ce to ai wagga aya ai madaniya ce saboda an ce munafiqin. A ai da Allah ce zai bayyana su, ai Allah ya san da zai yi wannan aiki, an gane ko? To a cikin suratul an'am sai ku ga ayoyi suna magana kan ahlul kitab. Suratul an'am muttafaqun alaihi Makkiya ce, ko ba ganin ba ne? To dan ayoyi sun zo sun yi bayani kan Ahlul kitabi, ba su suke nuna cewa ba waɗannan ayoyin sun sabka a wato a Madina. Ban sani ko mun fahimta ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qul illah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Kaga baka cewa waɗannan ayoyin abin nan ne madaniya ne. To sannan kuma ya ce wa sammata amrun akhar yanbaghi an yulahaz fi mustanad da'wa al-madaniyya hadhihi al-aya, huwa anna hadha al-mustanad yabdu annahu min qabil at-tafsir alladhi yusa'idu ala tawdih al-ma'na, wa in kana haluhu kadhalika wa laysa sababan li nuzul al-aya, fa inna muqtadahu hina idhin la yu'addi ila al-hukm ala al-ayat bi annaha makkiyat aw madaniyya. Shine wato akwai wani abu kuma na biyu da an kai zancen Abdullahi ibn Salam, shi kuma an kawo Abdullahi ibn Salam dan tafsirin aya ne. A wannan lokacin tana yawa Abdullahi ibn Salam bai musulunta ba, na fata an fahimce ni. To tunda an san yana daga cikin waɗanda suka musulunta, da an ka zo sharhin aya sai an kai mi, sai an ka kawo sunan shi. To tunda an kawo sunan shi, wani sai sa tsammanin aya tana da alaka da shi ne a lokacin da ayar ta sabka. Ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa, sannan kuma sun ka ce abu na biyu, anna hadha al-ma'ana nazala fi suratin Makkiyya ukhra. Ai ita wagga ma'ana ta fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, A surori Makkiya da dama irin waɗannan sun sabka akan irin wannan mas'ala. Fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la adhunnuka ya Musa mashura. Ko ba kadan ba ne? Suratul Isra'i Makkiya ce, to me yasa su waɗannan ayoyin su ko ba a ce madaniya ba ne? Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ko ba kadan ba ne? Cikin suratul Nahl da suratul Anbiya'i dukkan su kuma Makkiya ne, me yasa su waɗannan ayoyin su kuma ba a ce madaniya ba ne? Kaga wannan ba hujja bace. To dan haka dai wannan ko dan gobe in ka ji wani malami ya ce suratu Yunusa Makkiya ce banda aya guda biyu, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, ka ce malan al'amarin na a ƙara duba shi. Eh, gakka ce ƙarya ka kai ba mun dama mun ga muku ba a sha da cizo ƙarya kai ko. Eh, yaro ya ce ma wani da cizo ƙarya kake cikin mutane, sai ce dibo, sai wani da cizo ya ce dibo ɗana, ba a ce ma babba yana ƙarya cikin mutane, cewa aka yi jama'a ku dubi maganar ga. Eh, ko ba haka ba? Akwai 'yan ragowa. Ina fata an fahimce ni, in dai ba mutum addini ne ma ƙarya ba, in yi ma addini ƙarya kuma wannan nan ba za a ce yayi gaskiya ba, ko ba haka nan ba ne? Eh, in kuma an kame nasiha ya kiya, to shikenan addini yana gaban kowa, ba za a bari wani ya bata addini ba. Mun gane wannan ko? To wannan shine abin da ya shafi wato asbabun nuzul, ko mu ce qadiyya ta makki da almadani. Yanzu sai mu dawo cikin Jalalain mu fitar da ma'anonin da ya kawo, daga nan sai mu fitar da mas'aloli da suke ƙarƙashin wannan aya, duk da yake suna da yawa, watakila ma ba za mu yi dogon bayani kansu ba. Sai yake cewa fa in kunta fi shakkin, mai Jalalai ne ce fa in kunta ya Muhammad, in ka kasance ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi shakkin, a cikin kokonto, mimma anzalna ilaika, na daga abin da muka saukar maka, minal wato minal qisasi. Alqisas jam'i ne na alqissa, alqasas kuma masdar ne, fartadda ala atharihima qasasa, amma sai su ce abin nan wato alqasas kissoshi, in an kai fatha masdar ne, alqisas ne, kamar yadda malamai sun kai bayani. Ga dai professor nan yana tare da mu. Fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, Allah ce to ka tambayi, sai mai jalali ce min alqisas fardan, nan fardan ba an farlanta ma manzon Allah ba, fardan a kaddara ma inda hakan zai faru. An gane ko? Ka riƙe kaka ce fardan Allah ya farlanta mai yayi shakka. A'a, nan fardan a kaddara a ɗauka, shine suke ce ma iftiradan. Fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, to ka tambayi waɗanda suke karanta littafi gabaninka, ya ce at-taurata, sai kawo at-taura, min qablika, gabaninka, ya ce fa innahu, lalle tabbas yadda abin yake, thabitun indahum, tabbatacce ne a wajensu, yukhbirunaka, za su baka labari, bi sidqihi, da gaskiyar wannan labari. Qala sallallahu alaihi wasallam, mai Jalali ne ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ashukku, bana shakka, wala as'alu, bana wato abin nan tambaya. Ina fata an fahimce ni. Waɗansu daga cikin malamai sun ce wannan asar sahih ne, wasu kuma ba su ingantar da shi ba. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbika, laqad allamul muwatti'a lil qasami ko al muwatta'a lil qasami. Al ramma in ka ce muwatti'a lil qasami, ita ta yi shimfiɗar rantsuwa. Muwatta'a al mutakallimu watta'aha lil qasami. Don haka in ka ji malamai sun ce muwatti'a ko muwatta'a kan mabakinka. Mun gane wannan da kyau. Dan in ka haɗu da ɗan balaga in ya juya da kai kare ka ta ƙari. Sai in ka ce in ya ce muwatti'a, in ya ce muwatta'a, sai ka ce a'a muwatti'a ne ake cewa, sai ya ce maka nan ismul maf'ul urida bihi ismul fa'il. Da Allah ya ce wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Mi hijaban masturan? Masturan hijaban menene shamaki? Masturan sai ka ce mi an mastur? Mai shamakan cewa ko wanda an ka shamakance? Wanda an ka sha makance. To shi kuma hijabun shi ke sha makancewa ko shi an ka sha makance? Shi ke sha makancewa. Sai mai balaga ya ce maka hijaban masturan ai satiran. Shi yasa in mutum ya zurfi cikin balaga da ilimin usulul fiqh, wallahi ka hattara da shi. Ni dai ka ji na gaya maka. In kuma ɓangaren yan shi'a na da masu ilmul jadal da ilmul kalam da abin da suke karantawa galibi. To laqad ja'aka al-haqqu min rabbik, lalle tabbas gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, fala takunanna minal mumtarin, kakka kasance daga cikin masu shakka, ashakina fihi, masu shakka. Wannan mun kawo irin wannan saboda ɗalibin ilimi mai bin ɗaiɗaikun kalimomi baya buƙatar sai ya yi sai ya sha wahala. To yanzu sai mu dawo, yanzu za a shiga cikin mas'aloli da sun ka zo ƙarƙashin wannan aya. Mas'alolin kuma suna da yawa, amma an kai ƙarshen aya akwai abin da ke da alaƙa da Isra'iliyat. In lokaci ya tafi tana yiwa mu yi ishara kawai ko mu ɗan yi bayani a taƙaice sai mu wuce. Da an ka ce fa in kun tafi shakkin, in ka kasance kana shakka, a nan in tabe in a larabci tana da ma'anoni daban-daban. Akwai in shartiyya, Akwai in nafiya. Alaramma. To yanzu tunda an ce in manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana shakka, shi yasa sai mai ad-durrul masun fi ulumil kitabil maknun ya ce waɗansu daga cikin malamai sun tafi cewa wagga in shartiyya ce. To in an ce in shartiyya ce, za a samu mi? Za a samu matsala. Shi yasa Ibnu Jarir Tabari sai da ya kawo wannan iskali, ya ce to in an ce in manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana shakka, kadiba cikin tafsir Ibnu Jarir Tabari ƙarƙashin wannan aya sai da ya kawo wannan iskali. Shi ma mai As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha, Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi, ya kawo wannan iskali. Sai Ibnu Jarir Tabari a cikin tafsirinsa yake cewa fa in qala qa'il: أو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في شك من خبر الله أنه حق ويقين حتى قيل له فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك؟ يتي قيل لا، وكذلك قال جماعة من أهل العلم. Yace to fa in qala qa'il: fama wajhu makhraj hadha al-kalam idan in kana al-amru ala ma wasafta? قيل قد بينا في غير موضع في كتابنا هذه استجازة العرب، قول القائل منهم لمملوكه إن كنت مملوكي فأتني فأته كنن فأتني إلى أمري كو فأتي أمري. Kenan in ka kasance kaza, Laraba suna da irin wannan. Kamar yanzu mutum na zai ce maka in dai har kai ɗana ne, kada kai kaza. Ai ba shi ke nuna ko da ya aikata ba shi ke nuna ba ɗanka ba ne. Ina fata ana fahimta, ma'ana uslubi ne na Larabawa. Ya ce to an ta yi akan haka. Ka ji wannan magana ko? Mai As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha shi ma da ya zo da an ka zo fa in kunta fi shakkin, sai ya ce fa in qila kaifa qala Allah ta'ala fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka wa inna, ya ce wa inna ma tadkhulu ala ma huwa muhtamalul wujud, abin da tana yiwa ko bai yiwa. Yace to wa shakkun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil qur'ani muntafin qat'an, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai shakka ba. Yace qulna al khitab laysa lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bal liman kana shakkan fil qur'ani wa fi nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faka annahu qala fa in kunta ayyuhal insanu fi shakkin. Kaji waɗansu malamai sun ka cewa ai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi ba, don shi an san ba zai yi ba, ba zai yi shakka ba. Mi ya kawo wannan iskalin? Saboda in an ɗauki in shartiyya sai ta kawo wannan matsala. To kafin mu je zuwa bayani gaba, a cikin littafin Alqawaid al-Usuliyya المؤثرة في مسائل عقيدة أهل السنة والجماعة والرد على المخالفين فيها sun kawo mas'aloli na usulul fiqh da suke da alaka da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zan kawo mas'ala guda biyu kawai. Na farko, ƙa'ida annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam dakhilun fi umumi khitabihi. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu yanda ke da alaka da shari'a, to shi ma ya shiga cikin wannan hukuncin. Mun ji wannan ka'ida. Sun ka ce dalili kan wannan inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'allamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu hatta yamut. Ku sani cewa ɗaya daga cikin ku ba zai ga ubangijinsa ba sai ya mutu. Hadisi ne Imam Muslim fitar da shi, Kitabul Fitan. Haka ne ko? Sun ka ce to tunda ya ce minkum, shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya shiga ciki. Da inda ya ce wa alamu annakum lan taraw rabbakum hatta tamutu, kenan shi ma yana cikin wannan khitabukin. Muna ganewa, shi ma zai shiga cikin waɗanda ba za su ga Allah ba sai ranar tashin alkiyama. Kuma shi yasa ce nurun anna arahu, shi da kanshi abin da ya tabbata suke da duk da akwai saɓani akan wannan mas'ala. To ka'ida da take da alaka da mu a cikin wannan aya, ka'ida al-khitabul muwajjahu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam muwajjahun ila ummatihi. In Allah ya juya abu zuwa ga manzo, to kuma ya shafi al'ummarsa. An gane ko? Ma'ana an ka ce ma annabi yayi abu, to al'ummarsa ta shigo ciki. Haka ya an ce al'ummarsa ta yi, shi ma mi ya shigo ciki. To sai malamai sun ce wannan ka'ida ana iya fitar da wato mas'aloli na mi na aƙida a ƙarƙashinta. Don waɗansu sai su san tsammanin ƙa'idodin usulul fiqh suna aiki ne cikin fiqh, ba sa aiki cikin aƙida, dan an ce musu usulul fiqh. To a ita ma aƙida sunanta fiqh. Shi yasa Imamu Abu Hanifa ne da tafi al-fiqhul akbar. Muna gane wannan? To wannan ka'ida sai ka riƙe ta. In an ka hana, in an ka juyar da magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to al'umma ta shigo ciki. Kaji Allah ya ce sun ka ce al-mas'ala al-ula tahrimu du'a ghairillah.
Azza wa jalla. Ya haramta ka kira kowa irin kira na ibada in ba Allah ba. Ina dalili? Allah ya ce ma annabi wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin fala tad'u ma Allah ilahan akhar fatakuna min al-mu'adhabin wala tad'u ma Allah ilahan akhar la ilaha illa hu. To tunda an ka ce shi kashi, to balantana kai. Kaga duk wanda zai koyi maka wani tawili ya ce za a kira wani wanda ba Allah ba a lokacin ibada, sai a ce to kaji shi annabin yana da rai an ka ce wala tad'u min dunillahi. To kai kuma ka ce a'a, ai akwai wani wanda an ka ba dama, inda ba a ba annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ba, ya za a ba wani dama? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sun ka ce mas'ala ta biyu ƙarƙashin wannan, in an ka ce kada ka aikata abu, ma'ana duk abin da an ka khitabu ko na al'amru wan nahyu, in an juya shi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka ne ko ba haka ba? Sun ka ce to al'ummarsa ta shigo ciki. Sun ka ce bayanu anna shirka muhitun muhbitun li jami'il a'mal. Wannan ka'ida tana nuna aikin mutum zai ɓaci, dan Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallam wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Kaga in manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shirka, aikin shi zai zube, to nawa zai saura kuma? A ka gani? Wannan ka'ida kuma tana da alaƙar sun ka ce wujubul ilmi bi ma'ana la ilaha illallah, wajibi ne mutum ya san ma'ana ta la ilaha illallah. Sun ka ce dalili kuma saboda Allah ya ce ma annabi fa'lam annahu la ilaha illallah. To tunda an ce ya sani, al'ummar sama ta zamanto taba'un lahu. Sai mas'ala ta huɗu ƙarƙashin wannan shine cewa wujubul hukmi bima anzalallah, dole ne a yi hukunci da abin da Allah ya saukar matuƙar ana da ikon yin haka. Don Allah ce fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allah yuhibbul muqsitin. Fahkum bainahum bima anzalallah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min al haqq. Shi yasa malamai sun ce idan mushrikai suka kawo muna hukunci nasu, za mu musu aiki da shari'a mu ko da shari'a su? Da tamu za mu musu aiki in sun kai muna shari'a. In ba su kai muna ba kuma su can su yi nasu. Kuma ayoyi haka sun ka nuna da Yahuda sun kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hukunci da miya aiki da nashi. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. To kaji ka'ida ta usulul fiqh. To a nan me yasa ni kawo ga ka'idar? Don an ce fa in kunta fi shakkin, kaga kunta ɗin nan da shi ta fara kenan, wanga khitab din ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na farko, sannan ya shafi al'ummarsa. Cewa ba shi ake nufi ba nan kai nisa da magana. Mun ji wannan da kyau. To fa in kunta fi shakkin, in mun ka ɗauke ta in mun ka ce wace iri ta araran ma shartiyya ce, to yanzu ya za mu yi da wannan magana? Ina fata an fahimci ni. Fa in kunta fi shakkin, shi kuma nan an ka ce to sai malamai sun ka ce, dan Zamakhshari ma ya kawo wannan, ya ce akwai bambanci tsakanin innaka fi shakkin, don an ce kafirai wa innahum lafi shakkin minhu murib, da kuma fa in kunta fi shakkin, domin farqun azimun baina ithbati shakki lahum ala sabil at-tawkid wa at-tahqiq wa baina qawlihi fa in kunta fi shakkin bi ma'ana al-fard wa at-tamthil. Domin nan iftiradi na an kai shi ko abin da an ka ce tana yiwuwa, kaga ba a ce tabbat ba ne. Ina fata an fahimce ni, ban sani ko mun fahimta ba. Shi yasa ma yake cewa wallazi aqulu, abin da zan ce inna inna shartiyya taqtadi ta'liqu shay'in, inna in ash-shartiyya taqtadi ta'liq shay'in ala shay'in wala yalzamu tahattum wuqu'ihi wala yalzamu tahattuma wuqu'ihi wala imkanuhu, tahattum wuqu'ihi wala imkanahu. Baya yiwa a ce dole sai ya kasance, don in an ce in kaza to ai ba shi ke nuna cewa abin nan ya kasance ba. Ba sani ko mun fahimta ba. To don haka waɗansu kuma daga cikin malamai suka ce a'a kai, bai yiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi shakka, dan haka in wagga bai ma'ana mi alarma nafiya ce. Sun ka ce ma kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik. Baka cikin shakka, amma ma in kana son ka ji ƙarin bayani, ƙarawa da ƙaro in ji malam Bahaushe ko, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, ka tambayi waɗanda suke gabaninka. Ina fata an fahimce ni. Fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, ka tambayi waɗanda suka karanta littafi gabaninka. To nan su waye za a tambayi Alaramma? Ahlul kitabi kuma baddalu wa harrafu. Wannan shine zai kai mu a mas'alar da nake so in yi bayani kan taro da yake na san lokaci ba zai ba mu dama ba. Ahlul kitabi baddalu wa harrafu, sun canza. To kuma an ce ya tambaye su.
Shi ko shaida ma ko a musulmi cewa an kai wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tadawna min ash-shuhada wa ashidu dhawai adlin. To qadiyya aure da qadiyyar bashi an ka ce sai an zaɓi adili, to ga ina ga magana Qur'ani shi da a ƙarshe kuma an ka ce fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik. Taw Alaramma shi yasa kakkace zaka yi mana si gaugawa a nan allazina kuma amni sai ka ce nan ka koma zuwa ga am. Al'amu yanqasimu ila thalathati aqsam. Ga professor na yana sauraren mu. Akwai al'am baqin ala umumihi, akwai amun makhsus, akwai amun urida bihi al-khusus. Taw in ka ce amun baqin ala umumihi, shi amun ne wanda baya yiwa a fitar da wani abu, la yukhassas abadan, har abada ba a fitar da wani abu. Kamar ka ce inna Allah ala kulli shay'in qadir wallahu bi kulli shay'in, ana fitar da wani abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Muna ganewa? Taw sannan akwai amun urida bihi al-khusus. Za a ce amu ne amma tun farko khas ake nufi da shi. Shine bambancin shi tsakanin da al-makhsus. Shi wancan amun makhsus tun farko duka ake nufi, daga baya aka fitar. Amun urida bihi al-khusus tun farko sashi ake nufi ba duka ba. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kaga alladhina qala lahumun nas, waɗanda mutane sun ce da su, sai an ka ce annasu kinnan da qala lahumun nasu mutum guda ne ake nufi. Sun kawo ruwaya akwai saɓani, wasu sun ka ce Nu'aymul Asadi, wasu sun ka ce waye, wasu wane ne, almuhimmu dai mutum guda ne. Shanqiti ma ya tafi akan wannan ra'ayi rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Yace abin da yake nuna mutum guda ne saboda da an ka zo cikin kissar sai aka yi ishara zuwa ga mutum ɗaya, da an ka ce allazina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim innama dhalikum ash-shaytanu, bai ce innama ulaikum ash-shayatin wa ya ce wannan yake nuna mutum guda ne. Shin mun ji wannan da kyau? Bari mu je to alaran nan allazina, in mun ka gaskata dukkan Ahlul kitabi kuma sauran su makaryata ne, kaga akwai matsala. Don Allah ya ce wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min al kitab wa ma huwa min al kitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala Allah al kadhiba wa hum ya'lamun. Ayoyin da suke nuna da sun yi tahrifi suna da yawa, at tahrif al kitabi wal ma'nawi. To kaga bai yiwa dukkan su mu gaskata su. To nan sai ya zama to amun ne, ko ka ce urida bihil khusus, kenan tun farko Allah masu imanin Ahlul kitabi yake nufi, ko kuma amun ne makhsusun da Ahlul kitabi da sun kai imani da shi. Ina fata an fahimce ni. Waɗanda Allah ce walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا الكتاب من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. Kenan kai takhsisi, fas'alil ladina amin, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, sai zaman tonan ka tambaye su na ana nufin waɗanda sun kai imani. Don wanda ba adili ba, ba a yadda da shi ba a cikin al'amarin kuɗi da kuma al'amarin shaida ta idda, ya za a yi a yadda da shi game da alƙur'ani? Shin mun gane? Amin. To fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, ka tambayi waɗanda suke karatun littafi a gabaninka, ko ba haka nan ba ne? Sai ya ce mi laqad ja'aka alhaqqu min rabbik, lalle gaskiya ta zo maka daga wajen Ubangijinka. Laqad ja'aka alhaqqu min rabbik, lalle tabbas wallahi gaskiya ta zo maka daga wajen Ubangijinka. Kaga da Allah subhanahu wata'ala yake yin rantsuwa akan mi kasancewa alqur'ani gaskiya ne. Ina fata an fahimce ni. Idan muka duba Imam Ibn Kathir al-Makki al-Qari al-Muqri da Imam al-Kisa'i al-Kufi da Imam Khalaf, an gane ko, sun karanta wato fa in kunta fi shakin, wato wajen fas'alil ladina yaqra'una al-kitaba min qablik, sun karanta fasalil ladina yaqra'una al-kitaba min qablik. Fasal To dama fi'ili na sa'ala suna ɗaya daga cikin wato af'al waɗanda a larabci suna da fi'ili amri guda nawa? Alarma, guda biyu. Kaga da wato misali sa'ala yas'alu, sai a ce mi? Sal ko is'al, kowace daga cikin su akwai ta. Can cikin Bakar Allah ce sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina, kuma can cikin Zukhruf ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Shikenan ko? To fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, sai Allah ce laqad ja'aka alhaqqu min rabbik, lalle wallahi tabbas gaskiya ta zo maka daga wajen Ubangijinka. Sai Allah ce mi? Fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance daga cikin masu shakka. An gane ko? Imtara wato kama ana kenan wanda yake shakka. Wannan shine abin da ya zo a cikin wannan aya, duk da yake akwai mas'ala ta al-isra'iliyat, domin nan ne za mu mun kaso mu fayyace abin da yake da alaka da al-isra'iliyat, amma yau ba za mu samu dama ba saboda professor yana tare da mu. Zan faɗi safhat kin gobe idan Allah ya kai mu da tun da za mu tashi akan wannan sai a yi bayani kansu. Mas'ala guda biyu nake so in yi ishara. Na farko in faɗi masadir. Akwai wani littafi at-tahrir fi usul tafsir na Ustaz Dr. Musa'id at-Tayyar, daga yayi al-fasl ath-thani masadir at-tafsir, tun daga safha ta 141 har zuwa safha ta 174 ya tattauna akan al-isra'iliyat, ƙa'idodin da za ka bi ka gane isra'iliyat da hukuncinsu. Yanzu babu lokaci, ba za mu yi bayani kan wannan ba. Sannan akwai littafi dirasatun fi usulit tafsir na Dr. Kabir Yunus, profesa na tafsiri da yake garin Kano, tun daga safha ta 401 zuwa safha ta 428, nan ma sai ka duba ka gani. Akwai wani littafi maqalatun fi ulumil qur'ani wa usulit tafsir, shi ma na Ustaz Dr. Musa'id Tayyar ne, waɗansu maqalat ne da yi tun daga safha ta 191 har zuwa safha ta 200 da abin nan, safha ta 208, duka ya tattauna akan al-isra'iliyat da ƙa'idodinsu. To kaga yanzu cikinsu ko guda ba mu ɗauka ba, don haka ba zai yiwuwa ba mu ce za mu yi bayanin wannan mu faɗi ƙa'idodin ko da a taƙaice na, saboda lokaci ya fara matsuwa. Amma yanzu zan fitar da ƙa'ida guda ta balaga sai mu wuce nan inda Allah ya ce a cikin at-ta'birul qur'ani a safha ta taba'a ta Daru ibn Kathir a safha ta 158, an gane ko? Safha ta 158, nan da Allah ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik, satami laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, satami fala takunanna minal mumtarin. To da ya zo yana bayani kan Ustaz Dr. Fadl Samarra'i, sai ya ce cikin Qur'ani Allah ya ce fala takunanna minal mumtarin a cikin suratul An'am da kuma cikin suratul Yunus, amma da kuma cikin suratul Baqara. Amma a cikin suratu Ali Imran sai ce alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarina. Kaga ta huskar harda, an gane ko? Sai ka san cikin Ali Imran fala takun minal mumtarina, amma sauran surorin da Baqara, ko ba haka nan ba ne? Fala takunanna minal mumtarina wa likullin wujhatun huwa muwalliha, ko ba haka nan? Fala takunanna minal mumtarina wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, dan wala takunanna minal mumtarina wala takunanna minal ladina kazzabu bi ayati llahi fatakuna minal khasirina. To me yasa cikin An'am, cikin Ali Imran kadai an ka kawo nunu tawkidul khafifa, sauran kuma sai an ka kawo athqila? Yana tattaunawa, ka san dai an ka ce da khafifun, menene khafifun alarama? Mai sauƙi. To thaqilun ha? To nunu tawkidul khafifa da thaqila dai ne. To me yasa can ya ce fala takum alarama, nan kuma ce fala takunanna? Ai ko wajen hudi ka san dai akwai bambanci, haka ne ko ba haka ba? To sai yake cewa dalili, ma'ana cikin suratul Baqara da anka ce fala takunanna minal mumtarina, ana zancen sha'anin alqibla ne. Alqibla kuma ana tattaunawa ne da wa? Abokan gaba daban-daban. Akwai Ahlul kitabi, akwai kuma mutanen Makka, kowanne daga cikin su yan adawa ne. Akwai Yahudawa kuma Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku, ko ba haka nan ba ne? Amma cikin suratu Ali Imrana da anka ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, an gane ko? Saboda wata qadiyya ce Ta shafi kiristoci su kadai, kuma su kiristoci duk da suke Ahlul kitabi ne, amma ba su da ilimi, ingantaccen ilimi. Shi yasa zo ghairil maghdubi alaihim waladdallina, saboda ba sa tsayawa su yi tunani. Kenan tattaunawa da su bata kai ta waɗancan ƙarfi ba. Kuma qadiyya Annabi Isa, kowa ya san Allah daban, halitta daban. Makirci ne wanda zai ce maka a'a, dan adam na iya komawa Allah, Allah na iya komawa mutum. Ina fata an fahimce ni. Kaga wannan akwai hatsari gare ta. Sannan ita ko aya ta cikin Suratul An'am, an gane ko, an yi magana ne abin nan, aya ta cikin Suratu Yunusa, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, an gane ko, ya ce to an yi magana ne da taukidul qasam, an ce laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, sannan an ka ce fala takunanna minal mumtarin. Kaji rantsuwa ta zo. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma na ana magana ne da manzo Allah sallallahu alaihi, kuma ana magana ne da mutanen Makka har yanzu, su ne farkon sura, akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum. Sannan kuma kissa Annabi Musa tana magana ne kan Bani Isra'ila, shi yasa an ka ce fala takunanna. Amma kuma cikin Suratul An'am nan ma ana zancen mi? Ana zancen Ahlul kitabi ne, Yahudawa da mutanen Makka. Wannan ina ƙara maka waɗansu bayanai ne da abin da ni ni ƙaro. Kaga farkon Suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Daga nan aka zo kuma magana kan Yahudawa, aka yi zancen mi? Aka yi zancen wa ma qadarullaha haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay. Kai an ka zo an kai magana shaytanu, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Kaga dole a ce fala takunanna. Ka yarda da balaga ko baka yarda ba? Kadiba cikin sharhi na Alfiyat ibn Malik na Ibn Aqil, da an ka zo wajen nunu tawkidul khafifa wa thaqila, sai suka kawo wani bayani, shine in ka cikin Suratu Yusuf alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim, inda Allah yake cewa, inda mata an ka hikaito maganar matar sarki tace wala illam yaf'al ma amuruhu, sai tace mi? La yusjananna wala yakuna min as-saghirin. Kaga la yusjananna, nunu tawkid saqila ko me? Bari mu ce saqila kamar da mutane suke cewa, mun ce thaqila ba. Ka san dan jami'a in ka ce saqila sai ce ha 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 ba ba ka sa thaqila. An gane ko? Nunu tawkid thaqila. To kuma wala yakuna min as-saghirin, nunu tawkid al-khafifa, duk da ke an rubuta ta da alif in ka duba, amma asalin ta nunu tawkid abin nan ce al-khafifa. To me bambanci tsakankanin su? Me yasa na farko ta ce la yusjananna, na biyu kuma sai ta ce wala yakuna min as-saghirin, ba ta ce wala yakunanna min as-saghirin ba? Sun ka ce la yusjananna tana da tabbacin in ta masa makirci akwai wuya ba zai shiga gidan kaso ba. Ka ku ga ko sai da shiga gidan kaso. Amma wala yakunan min as-saghirin zai zama to cikin kaskantattu, wallahi baka isa ba. Kaskanta wani ko ka daukakar da wani aikin wani. Amma gidan kaso tana iya kai mutum gidan kaso. To amma kai mutum gidan kaso ba shi ke nuna kaka wani ma shiga shi gidan kaso ita ce sanadiyar daukakar sa. Shi yasa can tana ganin abin tana da iko akan shi, tace la yusjananna. Amma ta so ta ce wala yakunanna, tattuna wannan aikin Allah ne, sai ta ce wala yakunan min as-saghirin. Albalagatul qur'aniyya. Malam mu je aya ta gaba, karanta mu ita, sai mu ba malam shi cike mu da bayani. Wala takunanna minal ladina kazzabu bi ayati llah.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Ko da ba mu je ilmul munasaba ba mun ka tattauna kan shi, wala takunanna atafina, domin an ce mi fala takunanna minal mumtarin wala takunanna minal ladina kazzabu bi ayati llahi fatakuna minal khasirin. Ko ba karan ba ne? Kuma malaman balaga sun ce idan a ce la takunanna min kaza ablagu da a ce kakka aikata kaza, kakka kasance cikin mabannata, ya da a cewa kada ka yi banna a uslubin Larabawa. Yanzu da a ce maka yi gaskiya, gara a ce ma ka kasance daga cikin masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ya ce usduqu. To hakan ga fala takun, bal da a ce maka fala tamtar ablaghu mi wa a ce fala takunanna minal mumtarina.
To wala takunanna min alladhina kazzabu bi ayati llahi, atafina dole ba za mu samu lokacin damar bayani kan shi ba. Kada ka kasance daga cikin waɗanda suka ƙaryatar da ayoyin Allah, fatakuna min al-khasirin, sai ka wayi gari daga cikin waɗanda sun kai hasara. Kenan fatakuna sai ta zamanto jawabun nahyi ce, shi yasa an kai mafi'ilin wato fatha, fatakuna min al-khasirin. Hasara kuma ba irin waga ta dukiya kadai ba, ita hasara in Allah na magana hasara shine mutum ya zamanto bai yi imani ba ko ka saba ma Allah. Amma kasuwanci don kayi asara cikin shi mai sauƙi ta, kana iya kai asara yau, gobe ka samu mi linkin ba linkin, ko ba ka nan ba ne? Sannan ita kanta asarar karatu ce. Malam Bahaushe ce a saye a faɗi ƙarin mi ƙarin wayo. To fatakuna min al-khasirina, in ka zamanto daga cikin waɗanda sun kai ƙaryata ayoyin Allah, kayi hasarar mi? Na farko za ka yi hasarar kanka, in ƴaƴanka sun ka bi ka su ma kayi hasarar su, su ma sun yi asarar kawunan su, ko ba ka nan ba ne? Sannan rayuwarka ta duniya ta zan asara tun da ka zo ka ƙaryata Allah, kai ko an halicce ka dan ibada, ta lahira kuma sai ka yi asara. Ina fata ana fahimta ta. Yace mi wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Cikin Zumar ya ce qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. To wane ne zai tsere ma wannan hasara? Gashi nan Allah ya faɗe shi, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Al mawdu'ul qur'ani kenan. To wagga aya ba mu ƙara bayani kanta ba, amma za mu barta a nan saboda profesa ya kawo mana ziyara, zai ɗanyi muna bayani a ɗan bai muna bayanai na ilmi waɗanda za mu amfanuwa da su insha Allah rabbul alamin. Malam bismillah. Fadila.